Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 46.
Sa Ahmad ya ce, aiki ne kira da safen yake sanar min cewa wai Warzi ya ce sai an je kotu. Shi kuma ya ga ɗaya daga cikin yarana ne, shi yasa ya kira ni ya sanar min dan a nemi lauya, kuma ko baban sa ma bai sani ba. Murmushi ne ya kubce maje, don kuwa dai ya san lalle da daɗi ya ji da ba za a zauna lafiya ba. Dan in ma bakin sanya yaya ne, daɗi ya take Warzin ya shanye. Me baka dariya? Sa Ahmad ya faɗa yana tsatsari je da idanu. Kai Jawadi shafa yana sake sakin wani murmushin. Sa abin ni nasu ne ai. Ni na san dad da ya san Kasim na sal da yanzu garin nan ya fara yawo a gajimare da rikicin sa. Faɗan wani station ne. Zan je na fito sa yanzu insha Allah. To ai ni ban ki in baka damar ciro shin ba. Kai ma rikicin naka ne ke tsoro ai. Ta wani wajen ma ka fi su zama dan ƙuna bakin wake. Ni kuma bana son ka haɗa da kalla da Warzi dan shedanin mutum ne da kake ganin sa kullum cikin manyan kaya. Kar ka damu sa, salin alim za mu dawo. To shikenan gashi sai ka nemi lauyan Kasim ɗin ku je tare. Sallama je ya masa ya fita. Bai kuma ofis bai sake ficewa, har ga Allah ba zai iya jure tuƙi ba. Haka yake shi bai san tuƙi sai ta kama dole. Dole ne ya san mafita. To amma shi kamar wani direba ne zai iya mai gurbin gimbansa. Yayi magana cikin rai zuciyarsa na masa zafi. Ofis ɗin Jabir ya shiga, babu jimawa suka fito tare. Jabir ɗin ne ya ja su, sai da suka fara tafiya ya ɗan dubi da ke tafa min da nan na atab, ya ɗauke kansa ya maida ga titi. Na zata fa wajen rasuwan nan ka koma. Jabir bai ɗago bai kuma fasa abin da yake bai ce, a'a, dama su nake sai gobe idan Allah ya kai mu mu koma mu duka. Oke, Allah ya kai mu, cewa Jabir yana mai da hankalinsa ga tuƙin. Asibiti suka fara zuwa wajen Dr. Bello Warzu. Cikin girmamawa Tracy na tambayar jikin Bilkisu. Mafi yawan amsarsa Jabir ne ya bashi ita. Sai da suka gama gaishe gaishen sa sannan je masa magana akan abin da ya kawo su. Da tambayar me ya faru bayan tafiyarsa. Labarin komai Dr. Bello ya ba su, je ya dafe kai cikin takaici. Sai dai Dr. Bello haka kawai komai je ya kyau yake masa da burge sa. Haka Allah ke saka mu bawa ƙauna wani ba tare da wata manufa ba. Ya murmushi yana kallon sa. Kar ka damu abokina, na hakura in dai ni ne. Ban san dan uwanka ba ne da na basa tun ranar ma ba za a kai haka ba saboda kai. Na ga rashin hankalin nasa ne yayi yawa, shi yasa gara a ɗau mataki. Amma yanzu kam ya ci darajar mai daraja. Fuska je ya ɗauke da guntun murmushi ya ce, "Na gode Doctor, Allah ya bar zumunci." Shi ma doctor godiya ya musu, ya kuma rako sa har inda motarsa take. Sai da ya ga fitar sannan ya koma ofis yana kiran babansa a waya.
Tunda suka shigo police station din ake ta ba su girma, kai tsaye ofis din DPO suka nufa, inda can din ma dai suka tarbi juna da girmamawa kafin a dora da gaisuwar mutunci. Jiya kan sai ma DPO bayanin abin da ya kawo su, ya kuma nuna masa lauyan Kasim din da ya shigo a bayan su, dan shi isowarsa kenan. A take nan aka kashe magana, babu zancen zuwa kotu, sannan aka kawo musu Kasim. Babu abin da aka yi masa, don ko hararsa babu wanda ya tunda aka kawo su wurin sai ma girmamawa. Ko kayansa ba a cire masa ba, sannan ba haɗa shi da kowa ba a sel. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna shi da je, kowa ya ɗauke nasa fuska a tamke, je ya fara miƙewa ya fice abinsa. Hakan ya sa Kasim jan tsaki, sai a bace kalli DPO ya ce, su mai da shi cikin sel ɗin. Duk kallon mamaki suke masa. Jabir da ya san wasan ya dafi Kasim ɗin yana magana a hankali. Kamar Kasim ɗin ba zai yadda ba, sai kuma mai tuna oho masa ya nufi hanyar fita. Jabir da lauya ɗinsa suka take masa baya. A jikin mota suka iske je tsaye yana magana da injiniya ɗin da zai masa gyaran gidansa da Bilkisu za ta zauna. Suna iso yana ajiye wayar dan sun gama. Saki ma juna kallon ido cikin ido suka yi shi da Kasim. Cikin ɗacin rai Kasim ya ce, "Me yasa ka ciro ni? Menene haɗi na da kai?" Murmushin irin wayo je masa yana lasa lips ɗinsa na ƙasa. Ya ɗan ɗage gida cike da salo duk da idanunsa na cikin gilas ne. Hannayensa duka cikin aljihun wandonsa suke. Ya ce, "Ina da business da kai ne shi yasa." Wani kallon banza Kasim ya waje shi ma. Ya ce, "A kasuwa ka gani?" Je ya sake murmushi tare da ciro hannunsa ya ɗan sosa gefen gidansa da ɗan yatsa yana karya wuya. Kar kai taurin kai, akwai tagomashi mai yawa da riba. Kasim ya ja tsaki motsa zai wurin yana faɗin, "Zan yi maganin tsagerancin ka ne yaro kwanan nan." Cike da rainin hankali je ya ce, "Ai zuru ba za ta ci zuru ba sai dai a haɗa yi zuru zuru. Na baka nan da kwanaki 7 kacal za ka neme ni da kuɗin kama." Kasim yi wata dariya kai banza ne ya wuce motar lauya ɗinsa ba tare da ya ba mu je amsa ba. Jori wani lalataccen murmushi yana zare gilashin idansa sai da Kasim ya shiga motar sannan ya mai da gilas ɗinsa. Ya yi salut ɗin motar da faɗin, "Yanzu muka fara." Karfe 12 da wasu mintuna na farka ni kaɗai a ɗakin. Na sauka daga garin ina addu'a da miƙa. Na ji daɗin jikina sosai gaskiya, rashin bacci ai masifa ne. Wanka na shiga yi, amma abin mamaki sai na ci karo da jini. Cikin mamaki na ce, "Jini kuma? To duka yaushe ma na yi wankan tsarki ko sati 2 ban yi ba?" Mamaki tamkar zai kashe ni na yi wanka na fito. Ina shiri ina juya al'amarin cikin raina. Shigo Amatu Rahman ne saka ni juyawa na kalle ta. Ta murmushi da faɗin, "Amarya sai fa wani shanin kike, me sirrin ne?" Murmushin yaƙi kawai ne mata, ban ce komai ba. Ke fatin na lura irin marwace, miskilanci ya muku yawa. Idan ma an zo na hira da ku daga A sai M sai A a kwari. Ba dai haka za a je ana mayan namu dunkun dubin ba kamar hadarin maraice. Ban san sada na kirkire da dariya babu shiri, dan har ga Allah ta ban dariya, musamman yadda ta yi da fuska sanda za ta yi maganar. Ta daga min gida da cewar, "Ko kefa gashi na saka kikin dara. Ki shirya mu je, Ummu na jiran ki, yau dai ta ce sai ta ga yarta." Na ji daɗi a raina, sai dai ina ɗan jin tsoro tsoro. Ni ce zan game da sarauniyar gagarba do gaba ɗaya. Ni Bilkisu ɗiyar baba makaho da Asiya gurguwa, Allah sarki duniya. Duk abin da ka gani ba a gani saboda kankantarsa, wata ran zai fito kowa ya gansa saboda girmansa. Wata ran kuma sai tsufa ya saka ya shi, a ƙarshe mutuwa ta ɓoye sa.
Tsab na shirya da taimakon Amatu Rahman cikin riga da siket na atamfa da suka yi min das a jiki, duk da dai ba su kama jiki ba. Duk inda ta so hannun nan suka gyala kasawa ne, sai da na saka sannan muka fito. Katafaren falo ne da ya amsa sunansa falo, kuma ya ji iyakaci fiye da tunanin mai hasashe. Ga wani sassanyen ƙamshi mai kashe lakar jiki da tsaye da gudun jini na tashi. Lalle wannan baiwa ta isa ta kira kanta sarauniya. Ta haɗa ta magaji da haɗuwa, ga kwarjini irin wanda kowa ya san masu mulki da shi. Tana kishin gida ne amintacciyar baiwa tana gefenta da alama hira suke yi, don fuskokinsu dukansu ɗauke suke da murmushi. Sai bayi biyu kawai a falon, ɗaya na mata tausa a ƙafafu, ɗaya na yanka mata tufa a ƙaramin plate. Sallama mu ta saka ta maido fararen idanunta akan mu. Da sauri Amatu Rahman ta tare ni tana faɗin, gaskiya Ummu sai kin biya. Murmushi kin biya muna ta yi mai ƙayatarwa. Cikin natsatsiyar muryarta ta ce, Amatu Rahman kin mai da ni kakaki a gidan nan. Na kula ke ma auren kike so. Da sauri Amatu Rahman ta matsa gefe tana tura baki gaba da faɗin, ni Allah bana son aure, ina tare da Abu da Mamma. Dariya hadiman suka yi, ni ma dai murmushi nake, dan sai ta tuno min da Nabila. Gimbiya muna yi da ke murmushi ta miƙo min hannunta da ya sha adon jan lalle. Kin ga ta manta da wannan zonan da jiɗin kin ji? Jiki na har rawa yake saboda yadda ta min tamkar mahaifiya. Na taka a sanne cikin nutsuwa gare ta. Durƙusawa ne kaina a ƙasa ina faɗin, barka da rana Ummu. Ina jiyo fita sautin murmushinta. Ta ɗora yatsunta saman haɓata ta ɗago kaina. Na gode da wannan girmamawa ɗiyata. Allah ya miki albarka kin ji? Murmushi ne mata ina ƙasa ƙasa da idanu, dan ba zan iya kallon ta kamar da take kallo na ba. Nace babu komai Ummu. Murmushi ta sake tare da zaunar da ni sosai. Ta sallama bayan ta guda biyu. Daga ni sai amintacce baiwata da kuma Amatu Rahman da ta koma can cikin kujera tana kumbura, wai an ce za a mata aure. Ita fita rantse ba za ta yi aure ta ba Ummu da Abu ba. Cikin nutsuwa da hikima Gimbiya muna yake jan Bilkisu da hira, abin gwanin sha'awa. Babu wani nuna kyara ko izar mulki kasancewa ta ƙasan ƙasa da ita. Haka Gimbiya muna take, bata yadda ta kaskantar da wani ba a rayuwarta. Ta ce ta san ciwon kaskanci ba za ta so ta yi wa wani ba. Ita ta san wahalar da zuciyarta ta sha a lokacin da suke ƙarƙashin mulkin mallakar Innara a gidansu. Inda sarauniya ta iya hira haffin sassan da nake bata duk amsar da ta buƙata daga gare ni ba. Har ta kai mun yi zurfi sosai a hira fiye da zaton mai hasashe. Kiran sallah azhar ne ya tashe mu, muka koma ɗakin mu domin yi. Ni dai ban yi yunƙurin yi batun da na ga jini a jikina, duk da dai kaina a kulle yake. Muna cin abinci kira ya shigo ya Amatu Rahman. Ɗauka ta cike da zumuɗi tana faɗin, Minal, kun taho ne? Ban san me aka ce mata daga can ba, na ji cike da murna ta sake cewa, wallahi da gaske nake, tana nan har sai lokacin tarewar ta. Daga inda nake ina iya jiyo ihun su, ita ma ta miƙe tana rawa da ihu. Ni kan mamaki suke ba. Amatu Rahman irin tsagwaron izza da mulkin da na 'ya'yan sarakuna san ba ta yi, ko kiga tana wulaƙanta bayi tana taka su yanda take so. Abin da kawai na fahimta tarbiyya ce daga iyayensa hakan. An nuna musu bayan gidansu mutane ne tamkar su masu daraja da mutunci, shi yasa san ba sa tuzarta su. Ban tambaye ta su waye muka ci gaba da hirar mu. Duk da ni fa dauriya kawai nake dan hankali na ya rabu kashi kashi. Ba a mintuna 30 ba sai ga 'yan mata ranar da muka taɓa haɗuwa a salon tare da Sa'amatu Rahman ɗin. Minal da Amatullah. Ashe tafiya suka yi, shi yasa ban gansu ba tun da na zo. Suka rungume ni cike da murna, ni har ma mamaki suka bani. Ga su suma da shegen kauɗi. Ai ko yinin yau da kai na har ciwo yake saboda surutun su, amma zamana da su ya ɗebe min kewa sosai, sai nake ganin su tamkar su Ummi. Muna tare Zuhura ta kira waya, inda suka ji muna waya da ita tana tsokana ta. Amatullah diyar buzaye mai cike da sirrin kyau ta fuske waya ta saka a handsfree kowa yana ji. A cewa ta suma yanzu ai kawai yanzu huran ne, duk kawai na sun zama nasu suma. Abun mamaki da daddare sai na nemi jini na rasa. Ba karamar ɗaure mun kai al'amarin ya sake yi ba. Ni a yan kwanakin nan san bana gane mu kaina. Daga wannan al'amari ya wuce sai wannan. Allah na gode maka da wannan jarabawa. Ya rabu ka bani ikon cinye daga ƙara min haƙuri da juriya. Ni fa wannan wasan naku dariya yake bani kai da Kasim Boss. Gashi yanzu mami ta sake tanzara komai ya ɗau zafi. Shi ba zai ta da kaddara ba ne? Murmushi ce bai ce komai ba, sai ƙoƙarin saka waya yake a kunne. Daga can Abbati ya sallama. Amsawa je ya saka gaisa. Ina fatan yau zaka tashi aiki da wuri don ina son ganin ka. Bana son kuma a wuce yau saboda muhimmancin zama. Daga can Abbati ya ce, babu damuwa, ai ka ma yanka akan gaba. Dan ina son na shigo na maka ta'aziyya dama. Zan shigo bayan magariba da safe sai na wuce. Ji ya ce kai malam, ni fa yanzu kattai sun dina kwanan min a gida, ina da iyali. Ba Abbati ba ta Jabir dariya ya kwashe da ita har da yake cewa. Ji mangari mai Jabir kai tare da rankwashi mai zafi. Ya ce kai ma dan iska nawa zan kama ka ne. Masu zuwa lahira da ido ɗaya ɗaya. Bai jira amsa Abbati bai yanke wayarsa. Jabir da ke so inda je rankwashe sai na tuƙi ya ce, oho dai, ai sa irin namu mai lasisi ne. Ni na ma taɓa ganin munafikin soyayya irin ka. Allah zan ci masarauniya kar ta ban mami ta tare har sai ka zo da kanka ka furta kana so da hawaye. Tabi baki je da kwantar da kansa jikin sit ya limshe idanunsa. A hankali ya ce, idan na mata ciki a waje sai ku bata tare din, ko ku bari sai ta haihu kai ta da ɗan koyar. Jabir da ke ƙunshi dariya ya ce, ai na san kai wali ne ba za ka yi hakan ba. Shiru je ya tamka ba zai tanka ba, sai kuma zuwa can ya zuba ma Jabir ɗin harara ya ɗauke kansa. Kasa daurewa Jabir ya kwashe da dariya yana dukan sitiyari. Jabir ya guntun tsaki da faɗin, kai fa wani lokacin baka da kamun kai, ka ishe ni fa. Jabir da ke dariya ya ce, baka da amsa yanzu sai mun isa inda zan sayar da wannan jaridar tukunna. Banza je ya masa bai sake magana ba, sai ma kansa ne ya sake kwantarwa jikin kujera ya lif. Gaba ɗaya wannan yinin je ya yi sa cikin ayyuka, bai bar ofis ba sai bayan sallar isha'i. Haka ya tashi a gajiye, gida ya wuce kai tsaye dan Abbati har ya kira sa ya sanar masa ya iso. A da idan za su haɗu a AY Street suke haɗuwa, yakan daɗe bai kawo aboki family house ɗinsu ba, sai idan ta kama dole.
To yanzu wancan gida a hargitse yake, dan ma an fidda komai na cikin sa, aiki ake yi tukura da sauya fasalin abubuwa. Tare suka shigo da Abbati da ke ɗauke da jakar jiya din a hannu. Ban zauna a falon ƙasa ba saboda yayi datti sosai, suka haye sama. Ana yi ba Abbati shi kuma shige bedroom don watsa ruwa. Ya sauke idanunsa akan garin sa ya limshe yana mai jin wani iri. Jiya yanzu suna tare. Wasu abubuwan da ta dinga yi ya tuna, babu shiri murmushi ya subuce masa. A ransa mamaki ma yake yadda take matsoraciyar nan ya ake ta shiga aikin nan. Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya nufi bayi.
Bai wani jima ba saboda yana so su tattauna da Abbati ya kwanta da wuri. Ya shirya cikin kayan baccin sa farare tas masu taushi, wandan har ƙasa. Dama ya siyo musu abin da za su ci a hanya. Hakan yasa yana fitowa ya sauka ƙasa ya ɗauko musu plate ya dawo inda Abbati ke zaune yana kallo. Sake gaisawa suka yi, Abbati na juya kajin a plate, je kuma yana can wajen dining table. Yana haɗo ma kansa shayin da shansa ya zame masa jiki yanzu. Ya kai har idan bai ma sha ba baya jin daɗi. Ni na nawa shayin, cewar Abbati. Hararsa je ya ɗauke kansa ya maida ga TV. Sai ka zauna tunda ni matarka ne na kawo maka. Abbati ya miƙe na faɗin. Ka zama matata ai ban more ba yasin. Ina zan daga bishishin ƙato ga maka. Murmushi kawai je bai sake tankawa ba. Sai ma shayin da yake sha hankali kwance har Abbati shi ma ya dawo ɗauke da nasa. Bayan sun sake gaisawa suka yi jimamin rasuwar Gimba sosai, sannan je ya ɗora da faɗin. Bana babu Gimba, dama shine ke tsaye akan rabon kayan nan na azumi Abbati. Na rasa wa zan ɗauka ya aikin nan. Gashi ya kamata a ce tun jiya ma aka fara rabon sa kamar yadda marigayi yake yi. Abbati ya ce Allah sarki rayuwa kenan. Allah ya gafarta masa. Lamari ne na mutane sai addu'a san ba ma tsoron Allah. Wanda ya ba da bai jiƙe shi ba sai ya ga masu rabawa sun zama azzalumai. Amma kuma wai da an tashi zagin shugabanni su ma suna da bakin jefa nasu. Ai Abbati dan adam ba shi yadda ka gan shi kaji. Lokacin da ka bashi zuma ya lasa zai sanar maka da daɗi ya ma gode maka. Amma da saɓanin haka ya gitta kafi kowa muni a idansa. Manta da wannan maganar mai wadda tafi muhimmanci. Yanzu dai kafin a kai ga maganar fidda kayan abincinmu da za mu saida suna da yawa ne? Allah na tuba boss, ai su ma ɗin da ya kamar kyautan ne. Tunda ana saida musu ne bisa farashi mai matuƙar sauƙi. Duka store ɗin mu cike suke da kayan abinci kamar kowace shekara. Idan ma muna da ƙarancin wani abu to manja ne gaskiya. Kar ka damu, batun manja na yi magana da Jessica ɗazu. Insha Allah zuwa jibi zai iso. Ina son linka kayan da ake rabawa ne. To da na yi tunanin siyan waɗanda muke da su a ƙasa, sai dai ɗazu kuma wani tunani ya zo min. Gara mu siya hannun 'yan kasuwa, shi kuma namu saida musu bisa farashin da aka saba ɗin bisa ƙaramar riba. Ban ita taka baje, amma kai ma idan ka sayi namun ai za ka samu sauƙi. Dan na ga wannan karan abubuwan sun taso da yawa. Ga magana gyaran gida na ga ka saka, hidima aure ta wuce wasa ai. Da limshi idanu je ya ce, Allah zai rufe asiri Abbati, me hakan kawai. Ina so zuwa gobe idan Allah ya kai mu a kammala siyayyar. Duk da guri ya ƙure zuwa jibi a fidda kayan. Kayan mu kuma da za a saida ya kamata kuma ku fidda su ai. Eh dama mun yi da labaran gobe idan Allah ya kai mu za a baje koli. Shi yasa mana ce zan zo na same ka yau din. Zan ɗauki hutun sati guda wajen aiki insha Allah. Mu ga an raba kayan yadda ya kamata mabukata sun samu. Na gode sosai Abbati. Na yi magana da Alhaji Garba Yadi, amma Jabir ne zai tsaya nan ɓangaren shi da sa Aliyu dan aikin ya muku yawa kuma. Ina son wannan shekara insha Allah mu haɗa da tufafi wa ƙananan yara su ma. Ni kuma ina son hankali na ya tsaya wajen gyaran gidan nan ne. Cikin jin daɗi Abbati ya ce Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗi. Allah ya sa baɗiwar haka muna nan muna shagalin sunan babies ɗinmu. Murmushi kawai jiyi bai ce komai ba. Sun ci gaba da tattaunawa har kusan 12 sannan suka kwanta. Abbati a ɗakin baƙi da jiya shiga ya taimaka masa suka gyara, shi kuma ya koma ɗakin sa ya kwanta. Washe gari jiya suka koma garin su Gimba. Taziya suka sake yi shi ma kuma aka sake masa. Duk da wasu hadda munafunci dan sun tara ƙananan maganganu akan je dan ƙungiyar asiri ne. Shine ya kai Gimba ma aka shanye jininsa. Kasancewa shi mutum ne mai saurin fahimta abu, kafin su baro garin ya karanci abubuwa masu yawa daga mutane. Ya kuma saka an bincika masa inda Baleri yake ta hanyar iyayensa da ba san dawan garin ba, zuwa azahar suka baro garin. Tunda suka dawo daga garin su Gimba aiki yake babu hutu, kiran sallar la'asar ne kawai ya tada shi. Bayan an yi dar ofis ya dawo ya dora daga inda ya tsaya. Zaman sa bai fi da mintuna 10 ba Hafiz da ke ɗauke da takardu a hannun ya shigo ofis ɗin da sallama. Ba tare da jiya ya dago bai amsa masa. Hafiz ya zauna ɗaya daga kujerun gaban teburin yana faɗin. Yau boss, ga fayil ɗin nan na gama tattare komai. Abin da ya rage mana kawai yanzu shine bin sawunsa kawai. Kaga dai dukkan abin da muke buƙata mun riga mun gama samun shi. Jawad ya dago yana bubbuga pen ɗin hannunsa akan labba. Takardun da Hafiz ya ajiye ya ɗauka. Sai da ya gama duba sannan ya sake ɗagowa ga Hafiz ɗin. Kamar ba komai ne a nan ba Hafiz. Rose ta baka dukkan bayanan da ke hannunta ne? Akwai kuma bayanan restaurant ɗin nan shi ma kuma ban gan shi a nan ba. Hafiz ya ce oh sorry, wallahi na ma ba sosai. Na gidan cin abincin nan kamar suna hannun mami ne fa. Jiya na so amsa sai kuma iske bata zo ba. Bara na amso sai na haɗu da na hannun Rose ɗin. Dakatar da shi jiya ta hanyar ɗaga masa hannu. Rose ta fita ita da Aliyu, Mima kira ta ta kawo. Ni ma akwai aikin da na saka ta ma ita da Dawud, shi ya kawo nasa ita shiru kake ji. Miki Hafiz ya zuwa gaban landline ɗin office ɗin yana faɗin. Bara mu ji to ko ta kammala duka. Je bai ce kuma bai ci gaba da aikinsa, yayin da Hafiz ya yi waya department ɗin su Bilkisun. Bai fi mintuna 10 da ajiyewar ba aka yi knocking ɗin ƙofar. Tunda na zo office ban gansa ban kuma je inda yake ba, ina namu office ɗin. Na da ƙofa dukkan ayyukan da ke gabana, sai hiranmu da bata karewa ni da Ummi. Kasancewar jinin da na gani jiya tun a daren na neme sa na rasa, yasa dukkan sallolin na yau ne su ba tare da na sake ganin sa ba kuma. Mun fito sallar la'asar ko ya koma kan aikinsa. Na yi nisa sosai akan aikin da nake, saƙon kira daga office ɗin boss ya same ni. Duk da na san dalilin kiran sai daga bana ya faɗi. Dama tun da Dawud ya sanar min ya kai masa aikin da ya saka mu tare.
Miƙewa ne na tattare files ɗin guda biyu na fita. Da sallama na shiga ofis ɗin bayan na yi knocking an bani izinin shiga. Na ɗan ji sanyi ganin Oga Hafiz a ofis ɗin. Shine ma ya amsa min sallama ta. Dudan nawa kan bai ko ɗago ba. Gaba ɗaya hankalinsa na kan kwamfuta. Ina ma shigowa ƙarar danna keyboard ɗinsa ce ta fara tarata, inda yake dannawa da sauri da sauri yasa ake jin ƙarar su sosai. Da fara Oga Hafiz ya tarbe ni. Na gaishe sa ina miƙa masa fayil ɗaya a cikin biyun da na shigo da shi, tunda na san dama shine wanda za a baiwa. Ɗaya kuma na matsa teburin boss na ajiye. Murya sanye na ce, "Barka da yamma." Ba tare da ɗago bai ce, "Barka," ya ci gaba da aikinsa. Duk da yadda ya min ɗin haka na sake dannewa na ce, "Gashi na kammala." Sai dai result ɗin sayin hannun nasa ɗin bai fito ba. Dakatawa daga abin da yake ya ɗago min manyan idanunsa da ayo suke farare tas, sai dai sun ɗan kumbura alamar cike suke da gajiya. Saurin janyewa ne lokacin da sautin murya sai ya fara isuwa cikin kunne na. Wace ka kai ma? Yi magana har yanzu idanunsa a kaina, dan ina jin yadda suke shiga ɓargona. Cikin nutsuwa na ce, "Sada na je ofis ɗin Umar bayanan sai na game da Hashim." "Hashim, kina nufin shi kika ba mawa?" Yadda ya magana ya sa ni ɗaguwa na dube sa da sauri, dan masifa har fararen idanun nasa da gani yanzu sun sarka da ɗanja. Na kula da ya shiga ɓacin rai za ga idanunsa sun sauya kala. A ɗarar na ɗaga masa kai kawai, Ofin bai sake cewa bai ɗauki wayar landline ya yi kira. Hafiz da kina zaune yana kallon sa ya kalli Bilkisu. "Mami, garin yaya kika bawa Hashim bayan ba shi aka ce ki ba mawa ba?" Kai na ƙasa na ce, "Wallahi ni ban san akwai matsala ba ne. Na fito shi kuma zai shiga ofis ɗin shine yake tambaya ta ko lafiya. Ni kuma na ce masa wajen Umar na zo. Shine ya ce bara ya aje masa an jima sai na dawo na amsa. To kafin na koma ofis ɗin ne kuma muka yi fitar ranar. Jiya kuma ban zo ofis ba. Da na koma amsuwa don na tattare kuma shine Umar ya sanar mun bai bashi ba. Amma ya fita, idan ya dawo zai tambaye sa ko ya manta ne." Hafiz ya ɗan girgiza kansa da faɗin, "Ki dinga kula kin ji? Duk wanda ba a ce ki ba mu abu ba ki daina bashi. Wannan aikin nan da kike gani kowa ta kansa yake yi, shi yasa zaki ga a komai ana taka tsantsan. Bara ni ne je wajen Hashim ɗin da kaina boss." Jawad ya dangwarar da kan waya a ƙasa saboda ya kasa samun Umar ɗin ma. Bai ce ma Hafiz komai ba har ya fice. Kansa ya dafe cike da takeici, ya miƙe tare tura kujerarsa baya da ɗan ƙarfi ni har ma na tsorata. Ya taku ɗaya biyu kafin ya juyo yana kallo na. Yanda ya matso dab da ni ya sa ni mai da kaina ƙasa. Ya ɗan buga teburin da faɗin, "Wai sai yaushe zaki daina bani ciwon kai ne yarinyar nan? Wataran sai na sauya miki kamar fuskan nan taki mai kamar da ta mage idan baki dawo hankalinki ba." Yi magana da yunƙurwa kamar zai make ni. Bayan ne da sauri cikin zafin naman da tura kujerar na miƙe tsaye. Dan yanda ya fusato ɗin na san iya make ni zai yi ɗin. Jiya da takeici ke neman shaƙi ma numfashi ce, "Zo nan. Idan kuma kika bari ni na zo sai na karya ƙasusuwanki." Idanuna cike da ƙwalla na kalle sa ina tura baki. Kafin na samu damar bashi haƙuri ya ce, "Ni ke murguɗawa baki?" Sauran ɗagwa ne na kwalalo idanuna waje. Ku ji min sabon shari. Ni yaushe na murguɗa baki dan Allah jama'a? Ganin fara gaske ne yake nufuwa fuska a ɗaure sai na fara ja baya. Bai fasa biyo ni ba kamar yadda ban fasa tafiya da baya ba ina ya rufe hannu. Ji ne tamkar na saki fitsari. Yayi bala'in ɗaure fuska yadda na tabbata yau idan ya kama ni sai ya karya ni da yake faɗa. Cikin sarƙafewa harshe na ce, "Ni wallahi ban murguɗa maka baki ba fasa. Kuma Allah ba ni da lafiya ma." Ni magana didi na dangane da bango shi kuma ya iso dab da ni. Ina rufe baki ana turo ƙofar, ido huɗu muka yi da Ros. Kafin baki na saki furta wani abu na ji an fusgo na faɗo saman ƙirjin mutum. Rinsa idanuna ne da azabar ƙarfi. A duk lokacin da jikinsa ya taɓa nawa, nakan ji tamkar na taɓa wuta. Daga nan da muka je ɗauko gawa Gimba kuma sai na rage jin hakan, sai dai san bana son ya ce zai taɓa ni. Amma mamaki na yau sai na ji tamkar an aza ni bisa wutar. A take jikina ya fara karkarwa saboda azabar da nake ji. Cikin gangarowa hawaye bisa idanuna na ce, "Boss, dan Allah ka matsa, wallahi jikinka kamar wuta nake jin sa." Yadda ta kare magana da fashewa da kuka tana neman sulalewa ƙasa. Ya suka je ja da baya cikin ɓacin rai, dan shi kalamanta zafi suka yi masa a zuciya. Cikin kaushin murya ya ce, "Kasim ne kawai idan ya taɓa ki baki jin zafi tunda shi yake so?" Idanuna na shiga limshewa, ga zufa sai karyo min take a jiki saboda azabar da nake ji, na shiga girgiza masa kai kawai. Kai mun addu'a, fatar jikina ji nake tamka ana ɗaye min ita ne. Yanzu kam da mamaki yake kallanta, dan yadda jikinta ke karkarwa da zubar da take ya cancanci ya fahimce ta. Kalaman Baba Kaura ne suka faɗo masa a cikin rai. Addu'a ya shiga karantuwa yana tofa mata. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir saboda yadda yake ji a cikin ransa. Gaba ɗaya ya rasa wani tunani zai yi akan lamarin nan. Idan ya zurfafa tunani ma sai ya ji kansa ya fara matsanancin ciwo. Dole yake ajiye batun ya shiga wata sabgar daban, ba dan al'amarin baya cikin ransa ba ne ba. A hankali Bilkisu ta shiga sauke numfashi, zubar na tsafewa, sanyin AC na ratsa ta, kusan mintuna 10 suna a haka. Rose da ji suwan tsaye ta za ta faɗi saboda wata jijiya da ta rufe ganinta. Da sauri Hafiz da isowarsa kenan da su Jabir ya taro ta. Ta yi ƙoƙarin ƙwacewa jikinta na rawa za ta sake danna kai cikin ofis ɗin, idanunta na zubar da hawaye. Hafiz ya saurin sake fusgota. Cikin tsawo tsawo ya ce, "Rose, menene ke haka ne?" Wasu irin zafafan hawaye suka shiga rigirgin sake gangaro mata saman kumatu. Ta tsare Hafiz da kallo. Hannu na rawa ta nuna ƙofar ofis ɗin ji. "Boss, barin gume da yarinyar nan." Cikin da ke ce Hafiz ya ce, "Idan ya rungume ta sai aka yi me? Ba matarsa ba ce? Matarsa ce ita ahalinsa, ke kanki shaida ce a kansa. Inda jiya na harkar mata da ke zai fara lalatawa ai." Ya kare magana da balla mata rara ya ja tsaki ya juya ya bar wajen. Da sauri Rose ta mai da kallon daga Jabir da Aliyu ta ce, "Kuna jifa me ya ce? Me yasa Hafiz baya kaunata?" Dan murmushi Jabir yana girgiza kansa. "Hafiz ba kaunarki ne baya yi ba, gaskiya ya faɗa miki. Mami mata ji ce yanzu." Da Rose ta zauna ƙasa tana faɗin, "Jesus, shikenan na mutu Jabir, yaushe aka yi musu auren?" Dukawa Aliyu ya gabanta cikin taushin murya ya ce, Baki mutu ba Rose, ki samu ranki haƙuri dan Allah, kake tada hankalinki kin ji? Allah ya rubuta ita ce matarsa, ki ma naki mijin yana nan zo. Alhaji ne faɗa min maganar banza kaji, ni ba zai yaudara? Dama tun da yarinyar na shige masa na san za ta yi abin da ya fi haka. Na san asiri ta yi masa kawai. Yadda ya Jabir ya shi ma ya duka gaban su. Rose, na faɗa miki gaskiyar magana? Boss shi ke bin mami ba ita ke bin sa ba. Tunda muke da ita ba ta taɓa nuna ma a cikin ya taɓa koda burge ta ba. Shi kansa farautar soyayya da yake amma san ta ki ba da ƙofar haka. Kullum ma nuna take ita bata ma taɓa fahimtar sa ba. Ita ɗin mace ce mai aji, shine babban maganin asirinta akan zuciyar boss. Ya kamata ki fahimci yana son mace mai suna mace, ma'ana mai aji. Ya kare magana cike da salon iskanci na salon ɗinta. Miƙewa tare da mutum ne ta miƙe, dan ta yi kasake ne tana kallon sa da fassara maganganunsa sala sala. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 47. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.